Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Dukkan Namiji na Azizat Hamza, tare da ni mai karanta muku Aisha HK. Bismillahir Rahmanir Rahim. Why did you lie to me? Saukar da idan ta yi daga kallon da take masa don ta san bata da gaskiya. Lubna, kin bani mamaki, wallahi gara a ce ma Yunusa zaki aura da wannan. Me kika gani a jikinsa? Me yake da shi? Yanzu kin zaɓi bare a kaina? I'm sorry, ta faɗi. Ta faɗa a hankali, ba abin da za ta iya faɗi da ya wuce hakan. Ni ba ma abin da ya fi ɓata min rai irin how foolish you made me look a gaban Alhaji. Kin sanya na ji kuwa da yake sanar min da cewa Hudu kike so? Ki tunani Lubna, I still have hopes in you. Kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya fita a ɗakin, sai da ya fita daga ɗakin sannan ta ɗago, gaskiya ba ta yi wa Abdallah adalci ba. Since day one da suka dawo gidan nan yake nuna mata kulawa, but then ya za ta yi da ranta? Her heart felt nothing for him, nothing except what a sister feels for her brother. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta ci gaba da karatun da take yi kafin ta shigo ɗakin. Gaskiyar mama ta ce mata sai ta toshe kunnuwanta akan maganar Hudu, idan ba haka ba kullum tana cikin damuwa, don daga yanzu har Allah ya sa a yi bikin su Hajiya da Nafi ba za su daina yaba mata magana akan Hudu ba. Yanzu ma Indomie ta dafa za ta bar kicin ɗin Nafi ta shigo. Lale matar kafinta. Kina ta nan ashe? Lubna ta harare ta za ta wuce ta sake cewa, na ji an ce yau Hudu zai zo amma ban ga kin shirya komai ba, ko abin sirri ne? Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta juyo ta ce, "Don't you get tired? Da safe kin yi magana na yi shiru, da rana haka. Baki da aiki ne sai zance na da Hudu? Allah ya baki haƙuri matar Hudu." Sai kuma ta fashe da dariya. Lubna ta girgiza kai ta wuce ciki. Tana shigowa ɗaki ta ajiye plate ɗin hannunta tare da jan dogon tsaki. Wai yaushe Nafi za ta fita hancinta ne? What's the big deal idan za ta yi soyayya da Hudu? Ta fi ta dami mutane da zance ba dare ba rana. A irin gulmanta ta kira Kayar ta gaya mata komai. Jiya sun kwashe minti 30 suna jayayya da anti Kayar ɗin akan maganar Hudu. Har ita ma Kayar ɗin take ganin ta tafka shirme. Yanzu auta da Abdallah gara miki wancan bakin? Kayar ta tambaya. Ni ma baka ce ai, amsar da ta bata kenan. Haka suka yi ta jayayya, daga ƙarshe Lubna katse kiran ta yi. Babu tantama ta san Nafi ce ta tura wa Kayar hoton Lut. Idan ba haka ba, ta ya aka yi ta san shi baki ne? Kin sa abinci a gaba sai yayi sanyi ki ci kenan? Mama ta faɗa lokacin da ta fito daga ban ɗaki. I lost my appetite. Nafi ko? Mama ta tambaya tana zama a bakin gadon. It has been 2 days, Mama, amma koyaushe ta ganni sai ta tsokale ni. I feel like punching her stupid face. Na gaya miki dama. Sai kin toshe kunnuwanki don tsokala kam sai ma an zo hidimar biki. Mama, ba yanzu za a yi auren ba, sai na gama sabis. Haka ya ce miki? No, amma haka nake so. Allah ya nuna mana. Duk yanda Alhaji ya kai ya zauna akan kafet yake, haka ya zauna opposite da Alhaji akan kafet. Kansa a ƙasa suka gaisa kafin Alhaji ya fara jawabi kamar haka. Hudu, na kira ka ne domin na ji ta bakinka, wani shiri kake yi game da Lubuna? Shi yanzu me zai ce? Abin da tun text ɗin da Lubuna ta masa sai kuma kiransa da ta ce Alhaji na neman sa, ba su samu zama da Lubuna ba sun tattauna akan komai ba. Ina sauraron ka. Ya ɗan gyaran murya sannan ya ce, dama ina son zuwa ƙarshen watan nan ne sai na turo su kawo a yi maganar. Lokacin da ka aiko tambayar izinin hira da Nafisa, na ji daɗin abin da kai, haka nan na yaba da halayenka. Sai dai Lubuna amana ce a gare ni, yadda nake ji ita a raina ko Nafisa da take yata, bana jin haka, don haka ne ma ba zan yi wasa da al'amuran aurenta ba. Hudu ya ajiyan zuciya yana kallon Alhaji. Tsakani da Allah nake son Lubuna. Tsakani da Allah kake son Lubuna ko dai akwai wata manufa a ƙasa? Wace irin tambaya Alhaji ke yi masa haka? Abin da zuciyarsa ta faɗi kenan kafin ya furta. Tsakani da Allah na so Nafisa, na juri zuwa wajenta domin nema wa kaina matsayi a zuciyarta, sai dai kash, duk iya watannin da na ɗauka ina zuwa ban samu soyayyarta ba, ƙarshe ma ta sallame ni. Na tafi da niyyar ni da Nafisa sai dai ko a lahira, amma ba dai ita ba. Sai kuma Lubna ta shigo rayuwata, ban san Lubna ‘yar uwar Nafisa bace sai da zan kawo ta gida bayan aikin da muka yi sai na gane ashe gidan su Nafisa take, kuma ma wai ‘yar uwarta ce. Na yi ƙoƙarin nisanta kaina daga gare ta saboda alakarta da Nafisa, sai kuma Umma ta nuna min hakan ba adalci ba ne. Muka ci gaba da mu'amalar ta haɗa mu har daga ƙarshe na samu na gama mata aikinta. A wannan lokacin sabo mai ƙarfi ya shiga tsakaninmu. Wasu lokutan nakan zargi kaina da son Lubuna, sai kuma na fasa ta hanyar Hanyar tunasar da ni 'yar uwar Nafisa ce, sai dai al'amarin zuciya sai a hankali. Ina son Lubna tsakanin da Allah, halayyarta da nutsuwarta su suka rinjaye ni gare ta. Alhaji ya ji daɗi da bai ɓoye masa komai ba, sai dai can ƙasa zuciyarsa yana yi wa Hudu kallon kamar bai kai ya samu Lubna ba. Lubunansa da yake yi wa taken matar manya, yana son Lubna ta ji daɗin aure, auren da ba za ta wahala ba, kamar yadda yayarta take a Amerika. Ita ma yana fata wanda za ta aura idan ma yana Najeriya to wani ne wanda ya zama da kafafunsa, wanda zai riƙe ta ba tare da matsalar kuncin rayuwa ba, sai dai kuma Fatima ta fi shi gaskiya. Alhaji, tun daga damƙa min Lubuna nake kula da ita. Iya shekarun da muka ɗauka tare na gane halayenta kaf, kuɗi ko kyau ko mukami ba sa gabanta, tana son mutum mai ilimi, tana kuma daraja mai ilimi. Duk talaucinsa ko muninsa, Hudu yana da ilimi, yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalin Lubna gare shi. Zaka sha mamaki idan na ce maka za ta ka zauna cikin farin ciki tare da Hudu fiye da wanda za ta yi idan Abdallah ko wani mai kuɗi ta aura. Kuma tun da dai Hudun nan yana karatu kuma yana da sana'arsa, me zai sa mu masa kallon kaskanci? Ba wanda ya san gobe fa. Ya tuna kalaman mama gare shi wanda a koda yaushe take ƙara nusar da shi game da al'amuran rayuwa. Yanzu me kake da shi a ƙasa idan nace zan baka ‘'yata Lubuna? Bai gane tambayar ba, don haka ya ce, "Afuwan Alhaji, ban gane tambayar ka ba." Ina nufin zaka iya auren Lubuna nan da wata 3? Wani ras ya ji a ransa, bai taɓa kawo Alhaji zai masa maganar aure ba, shi ya fi tunanin ma haƙuri zai bashi akan ya rabu da Lubuna. Da ƙyar tattaro nutsuwarsa sannan ya ce, "Ba na aikin gwamnati, amma da sana'ar da nake yi da na buga-buga da nake yau da kullum, alhamdulillahi akwai rufin asiri, kuma na tabbata zan iya aure. Na kuma ciyar da iyalina a ciki. Lubuna tana son karatu. Kafin da baka ‘'yata sai ka mu alƙawarin zaka bar ta ci gaba da karatunta a duk lokacin da ta buƙaci hakan. Ban ce ka ɗau nauyi ba, don na san yau da gobe sai a hankali, amma idan ka ba ta izini ni zan ɗau nauyin komai. Tsoro na kar ta bige da boko kafin ta yi aure, ta kai gundun da za ta ƙi auren gaba ɗaya, shi yasa zan bar ta ta yi auren kafin ta ci gaba da karatu. Ka ganta nan? Son bokon jaraba gare ta." Hud ya yi murmushi ya ce, "Insha Allah Alhaji, Lubna sai ta gaji da boko, amma ba zan hana ta ba. To shikenan, ka turo magabatanka mu tattauna, Allah ya shige mana gaba." Idan aka ce zai iya kai kansa gida a wannan yanayin zai musanta, yana tafiya gidan nasa na ƙara masa nisa a ido. Sau biyu yana kusan buge mutane saboda irin gudun da yake falfalawa. Ji yake kaman a wata duniyar yake. Shi Hudu ake maganar ya turo iyayensa ɗan ƙanƙanin lokaci da suka haɗu da Lubna wanda bai fi wata ɗaya da wani abu ba. Shekara nawa suka kwashe da Asiya suna soyayya magana ba ta yi zafi haka ba. Ga Nafisa wanda shi ma ya yi sintiri a kanta kusan wata 9, sai Lubna wanda bai taɓa kawowa zai so ta ba, balle aure. But then everything is moving fast. Yanda soyayyarta ta shige shi farar ɗaya, haka nan maganan auren ya shigo shi gadan-gadan. A maimakon auren Nafisa da aka tambaya a Bauchi, wannan karin Ningi Alhaji ya je samu ‘yan uwansa, inda a nan magabatan Hudu suka same su. Alhaji Abdullahi dai ba yadda ya iya ne, tunda Alhaji Hassan ya fahimtar da shi Lubuna tana son Hudu, amma har ga Allah ya so a yi ‘yar gida. A haɗa mai sunan shi da Lubuna, musamman da Abdullahi ya kawo masa kukan shi akan Lubuna kwanakin baya. Sai dai kamar yadda Alhaji Hassan din ya faɗa, idan suka aurar da Lubuna ga Abdullah, so sun yi son zuciya kuma kamar auren dole suka yi mata, hakan kuma na daidai da sun ci amanar marigayi. 40,000 suka bayar sadaki, wanda tun daga nan aka fara ganin alamun talaka Lubuna za ta aura, saɓanin Nafi da aka kawo 100,000 a matsayin sadaki. Wannan abu ya ƙara kawo habaici da dariya wa Lubuna. Nafi har cewa take da Lubuna ta bashi 10,000 cikin kuɗin da ya cika sadakin 50,000, za a fi ganinsa da ɗan daraja. Lubuna bata damu ba, ita damuwarta auren da aka sa tare da Nafi, that means very soon za ta zama Mrs. Hudu Umar Hud. Da ta yi wa Hudu complain akan ya bari ai ta ƙare service tukuna, sai cewa yi, "Lulu, na jima a matsafa, haƙuri kawai nake yi da azumin da yake taimako na." Bata gane maganarsa ba, sai ma ci gaba da roƙonsa da take yi, shi kuma ya ce bai ƙi a ɗora musu auren a ranan ba. Da farko Hajiya bata ankara rana ɗaya aka yanka bikin Lubna da Nafi ba, sai daga baya, ai kuwa da ta tada jijiyar wuya akan ba zai yiwu ba, dole dole ko dai a fara na Nafi kafin Lubuna ko kuma a yi na Lubuna kafin na Nafi, amma ba za ta yadda a yi rana ɗaya ba. Alhaji ya yi biris akan ba za a janye ba, hakan ya ƙara ta kai hakan.
Akan hakan har ƙara ta kai Ningi, sai dai a can ma ba wanda ya goya mata baya, sai ma cewa da suka yi Lubna da Nafi duk ɗaya ne, ba abin da zai sa a raba bikinsu. Sau uku Hudu ke zuwa hira a sati, wanda ba jimawa yake yi ba saboda gudun shedan. Akwai randa ya zo lokacin ta karɓo result ɗinta tana nuna mishi, she's feeling very excited. Ya kura mata ido yana jin a ransa kamar yayi kissing ɗinta. He almost did. A lokacin harshe ɗan na raya masa kafi biya sadaki ai ba matsala, sai dai yayi saurin kauda tunanin a ransa. Lokacin da ya karɓi result ɗin hakan ya haɗa da hannunta ya riƙe yana kallo. Ranan dole ba shiri ya tafi saboda yanda yake jin tsananin sha'awanta a lokacin. Su biyu ne a falon Alhaji suke hira don Alhaji baya gari. Tun daga lokacin ya canja tsari saboda shaidan babban munafiki ne. Kawai dan an ba da sadaki sai a dinga kisima wa mutum, ai yanzu an zama ɗaya, aure ne kawai. Aure ne kawai ba a ɗaura ba za a iya yin wasu abubuwan. Yadda ya yi haƙuri ya juri iya shekaru, don dai lokaci kaɗan ya rage a kawo masa amarya, zai yi haƙuri. A ɓangaren Lubuna kuwa jinji take daban, wai ita ce za ta yi aure. The only good thing shine a kullum ƙara ƙaunar Hudu take yi don ba za ta ce so ba tukunna. She still insist that she only like Hood, not love. Su ma can iyalan Alhaji Inuwa shirye-shiryen biki ake yi na Walida da Suhail a ɓangaren Walida da Suhail. A ɓangaren Suhail, Alhaji Inuwa shine komai nashi, sadaki shi ya biya da gidan da za su zauna. Shi ya bayar da kuɗin da aka haɗa masa lefe, shi ya bayar da abin da ya asasa da kansa. To me zai yi shi da baya shi da ko aiki bai fara ba? Walida kan kullum lalacewa take, har lokacin tsanar Usman take yi. Gashi ƙarin haushin ma shi Usman mai tsatsauran ra'ayi ne. Tana ji ranar Abba na yi wa Ummi magana akan wai Usman ya nace akan gidan da ya gina da yake ginawa za su zauna, duk da kuwa ba a gama ƙarasa gidan ba. Wai idan ta shigo a hankali za a gama komai. Bayan da Abba ya ce ga gidansa da ke GRA da za su zauna. Idan ta je sukul ta gana fi kaman ta je ta shaƙe ta take ji. Wai saboda ita Suhail ya kita. Gaba ɗaya gaba ɗaya bata wani shiri a bikin. Yayunta da ƙannenta kaɗai ke ruwan kafa a kai. Ita kan da Abba zai janye wannan haɗin da sai ya fi mata komai farin ciki a duniya. Tunda maganar Hud da Lubna takan kama, Lubna ta kasa zuwa gidansu. Takan dai kira Ummu su gaisa amma ta kasa zuwa. Sai lokacin da za ta tafi camp inda aka tura ta Kaduna, mama ta ce ta je ta musu sallama. Unlike before da take sakewa a gidan, yanzu kam da ta zo kunya ya hana ta sakewa da su. Ita abin da ya bata mamaki ma shine yanda ƙannen Hudu ke nuna tsananin farin cikin su akan wai yayansu Hudu za ta aura. Ji take yi sun maya ta kaman wata 'yar gwal. Yau dai baki iya gyara gado ba ko? Idan kun fita daga camp ɗin nan dole mu fara training ɗinki daga nan. Da fushi-fushi shagwaba shagwaba Lubna ta ce, "Mama, to ke ɗin ne gyaran gadonki kamar idan an gyara ba za a kuma kwana a kai ba. Dama ta ya za a bar gadon a yamutse? Matsa ki gani da kyau ki koya." Ta karɓi bedsheet ɗin daga hannunta. Lubna ta rungume da ta baya tana cewa, "Mama, I will miss you a lot. Har sati 3 zan yi ba tare da ke ba fa. Za a zo a yi rabuwan da za a jima ba a ga juna ba a." A'a, ni kam kullum sai na zo, Hudu ne zai barki? Mama, ni kam. Lubna na kam aka kawo lefen Nafi. Akwatuna shida ne da manyan jakukkuna biyu. Ranan kar ka ga Nafi, baki har kunne. Mama kam ta sha habaici, musamman da aka gama baje kayan aka gani aka kuma tabbatar da an narka kuɗi wajen siyan kayan. Cikin lefen har da sarƙan gwal guda biyu. Mama kan ko a jikinta a kullum addu'ar ta yadda take ji a jikinta Hudu alkhairi ne ga Lubna, Allah ya tabbatar da hakan. Kawo lefen Nafi da sati ɗaya wanda har lokacin ba a daina zuwa gani ba, Nafi ta ce mama da ke goge falo, "Mama, da yanzu kin bari Lubna ta amince da ya Abdullah da lefen da za mu haɗa sai ya fi nawa. Ina ga Hudu kafin da idan ya iya biyan sadaki ba lalle ya samu lefe ba." Maganar ta yi wa mama zafi amma ta dage kamar bai dame ta ba. Ta ce, "Tunda Hudu ya biya sadaki ai alhamdulillah, sauran abubuwan idan bai da halin yi mun yafe don mu ba kayan da zai tsole mana ido." Sai a kai ta da kayanta na gida kenan? Tarkacen jeans da t-shirt da take sakawa? To Nafi, me a ciki? Ina dai a shi za ta yi wa kwalliyar. Nafi ta yi dariya ta ce, "Ni kan har yanzu ina jajanta abin nan, wai da gaske Lubna Hudu kafin da za ta aura? Wai dan Allah na tambaye ki Nafisa, me aikin Sahil?" Nafi ta yi murmushi ta ce, "A Malaysia ya karatu fa, aikin sa a sama, nan ba da jimawa ba yana aure zai fara zuwa ofis." Sai me dan yayi karatu a Malaysia? A'a, ba Malaysia ba, America ne. Ki dai nitsu ki kuma yarda ko a yanzu Hudu ya fi Suhail daraja. Tunda shi yayi karatu kuma yana da sana'a, har ma da sana'arsa yake Ake masa inkiya, Suhail fa. Har yanzu bai da aikin yi, sai garari, shi ma zaune ne kawai. Na tabbata duk laifin nan da aka kawo ba sisinsa a ciki. Amma Hudu da guminsa zai haɗo lefe ko da kuwa akwati ɗaya ne, which is indeed a sign of bravery. Tana gama faɗin haka ta bar wajen. Nafi sai faman huhura hanci take yi don ta ji zafin maganar mama. To masu sauraro, bari mu dakata a nan gurin, sai kuma a shirinmu na gaba in Allah ya kai mu za mu tashi daga inda muka tsaura. Daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.